Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, ga labaran duniya tare da ni Zainab Salihu Yabagi. Akalla yara miliyan 1 ne ke fuskantar barazanar fama da ƙarancin abinci mai gina jiki a shekara ta 2025 a jihohin Borno, Adamawa da Yobe, adadin wanda ya ninka na shekarar 2024. Fiye da yara 600,000 ne ke cikin haɗarin kamuwa da cutar abinci mara gina jiki a cikin watanni 6 masu zuwa. Muddin ba su samu kulawar gaggawa ba, rayuwarsu na cikin haɗari. Ƙididdigar da gwamnatin Najeriya tare da haɗin gwiwar masu ba da agaji suka fitar a watan Maris ɗin shekara ta 2025 na cewa mutane kimanin miliyan 4.600 a jihohin Borno, Adamawa da Yobe za su fuskanci matsanancin ƙarancin abinci tun daga watan Yuni. Wannan shine karo na shida a jere da ake fuskantar irin wannan yanayi mai tsanani. Hakan ne ya sa ministan harkokin jin ƙai da rage talauci, Farfesa Nentawe Goshwe Yilwatda, tare da wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya Muhammad Malik Fall suka ƙaddamar da shirin bayar da tallafin gaggawa na lokacin ƙarancin abinci na shekara ta 2025 wanda ya kai dala miliyan 159. Shirin yana neman tallafi don taimakawa mutane miliyan 2 da ke cikin mafi tsananin buƙata a jihohin Borno, Adamawa da Yobe ta hanyar samar da abinci, magunguna da tallafin lafiya da ceto rayuka a cikin watanni 6 masu zuwa. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta kama wasu mutane biyu da ake nema ruwa a jallo a ƙasashen waje, waɗanda ake zargi da jagorantar wata ƙungiyar safarar mutane da hukumomin ƙasar Belgium ke nema da ƙungiyar masu fashi da makami da ke Dubai. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan na Najeriya, ACP Olumuyiwa Adejobi, ya bayyana cewa wannan kamen na nuna ƙwazon da rundunar ke yi wajen yaƙi da laifukan ƙetare da na ƙungiyoyi. Ana zargin ɗaya daga cikinsu da safarar mata matasa 'yan Najeriya, ciki har da ƙananan yara, zuwa ƙasar Italiya, sannan daga nan ya rarraba su zuwa ƙasashen Turai domin cin moriyar lalata da su. Adejobi ya ce kama waɗannan mutane na nuna cewa ba inda masu aikata laifi za su ɓuya har su tsira daga hukunci. Rundunar 'yan sandan ta buƙaci 'yan ƙasa da su kasance masu sa ido da kuma haɗin kai a yaƙi da laifuka a cikin gida da kuma ƙasashen waje. Hukumar Jin Daɗin Alhazai ta Najeriya NAHCON reshen jihar Kogi ta sanar da sauya jadawalin tashi na mahajjatan jihar, inda jirage za su tashi daga ranar Asabar 10 da kuma Lahadi 11 ga watan Mayun shekara ta 2025. Daraktan gudanarwa na hukumar, Imam Mansur Muhammad, ya bayyana haka a madadin shugaban hukumar Imam Lukman Abdullah. Ya ce mahajjatan za su fara kwana a sansanin hajji da ke ƙauyen Bassa kusa da filin jirgin sama na Abuja daga ranar Juma'a 9 ga watan Mayu da misalin ƙarfe 12 na rana, saɓanin jadawalin da aka fitar a baya. Imam Muhammad ya bayyana cewa jirgin farko zai tashi ne a ranar Asabar 10 ga watan Mayu, sannan na biyu zai biyo ranar Lahadi 11 ga watan Mayun shekara ta 2025. An shawarci mahajjata da su sanya kayan hajji domin tantance su da wuri domin ba su damar shiga sansanin. Ƙasar Sudan ta sanar da yanke hulɗar diflomasiyyarta da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Wannan matakin na zuwa ne biyo bayan zargin da gwamnatin Sudan ta sake nanatawa cewa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa na baiwa dakarun RSF tallafi a yaƙin da suke yi da gwamnati. A cewar rahotanni, ana zargin dakarun RSF da kai farmaki a birnin Port Sudan tun daga ranar Lahadi har zuwa ranar Laraba. A ranar Talata ma ministan tsaron Sudan Yasin Ibrahim ya bayyana cewa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa na kutse cikin harkokin cikin gidan ƙasar ta hanyar marawa RSF baya, duk da cewa gwamnati ta musanta waɗannan zarge-zargen. Yaƙin da ya kwashe sama da shekaru 2 na ci gaba da shan ran dubban mutane tare da tilastawa miliyoyi barin matsugunansu. Wannan rikici ya haifar da ɗaya daga cikin mafi munin bala'o'in jin ƙai a duniya. Biyo bayan shawarar ministan tsaron, Sudan za ta janye jakadunta daga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa tare da rufe dukkanin ofishin diflomasiyyarta a ƙasar. Ƙarshen labaran duniyan kenan tare da ni Zainab Salihu Yabagi. Za ku iya samun wannan labaran da ma wasu labaran namu a shafukanmu na sada zumunta akan Facebook, Instagram, X da kuma TikTok, har da YouTube channel ɗinmu akan JKD Media da kuma JKD Media underscore.